Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan cikin gidan nan muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri. Mun zo muku da babban laƙani mujarrabi insha Allahu ta'ala. Masu neman haihuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Duk namiji magidanci da kake da mata, kana ta neman haihuwa amma ba ka samu ba, to albishirinka, ka yi amfani da wannan sirrin za ka samu haihuwa. Iyalinka za ta haihu, za ka ga 'ya'yanka bi'iznillahi ta'ala. Ko kuma mace ne ke da kanki, a matar aure kina ɗakin miji, kin nennemi haihuwa amma ba ki samu ba. To ki amfani da wannan sirrin za ki samu haihuwa da izinin Allah. Wannan sirri ne na samun haihuwa, laƙani ne na samun haihuwa mujarrabi insha Allahu ta'ala. Wannan sirrin in dai mace haihuwa kike nema, to ki amfani da wannan sirrin za ki samu insha Allahu. In dai namiji haihuwa kake nema, to ka yi amfani da wannan sirrin za ka samu insha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na samun haihuwa, laƙani ne na samun haihuwa mujarrabi da izinin Allah. A dukkan namiji magidanci da kake da mata, amma tun da ka auro matarka har kawo yau ɗin nan matarka ko ɓari ba ta taɓa yi ba ko ma ba ta taɓa samun ciki ba kwata-kwata. To in har kana so matarka ta haihu ka ga 'ya'yanka, to ka yi amfani da wannan sirrin bi'iznillahi ta'ala za ka samu haihuwa, matarka za ta haihu insha Allahu ta'ala. Ko kuma in ma mace ne ke da kanki ne kike neman haihuwar, tun da mijinki ya auro ki har kawo yau ɗin nan, amma ko ɓari ba ki taɓa yi ba ko ciki ba ki taɓa samu ba, to ki amfani da wannan sirrin za ki samu haihuwa insha Allahu ta'ala. Wannan duk daɗewar auren mace, in dai kina ɗakin mijin a yanzu haka, in kin yi amfani da wannan sirrin za ki samu, za ki yi nasara, za ki samu haihuwa bi'iznillahi ta'ala. Haka zalika kai ma namiji duk daɗewar aurenka, in dai kana tare da matar a yanzu haka, to idan ka yi amfani da wannan sirrin insha Allahu za a dace, buri zai cika. Insha Allahu za ku haihu, za ku ga 'ya'yanku bi'iznillahi ta'ala. To shi wannan sirrin za mu ba ku shi kashi biyu, sai mutum ya zaɓi wanda yake ga zai yi insha Allahu sai ya yi. To da farko shi wannan sirri a yanda ake amfani da shi shine, idan namiji kana so za ka yi wannan sirrin don Allah ya ba ka haihuwa, ko kuma ke ce mace kike so za ki yi don Allah ya ba ki haihuwa, ko kuma a'a ke ce mace kin aurar da 'yarki amma 'yarki ba ta haihu ba, kina so ta haihu ki ga jikokinki, to ke ma ki saurara za mu faɗa miki. In ma kuma mahaifin yaro ne ke ko mahaifiyar yaro ne ke, ɗanki tun da ya aure matarsa ba ta haihu ba kina ta so ke ma dai ki ga jikokinki suna ta struggle a wajenki, to insha Allah ki amfani da wannan sirrin. To da farko shi wannan dai za mu fara ba da na karantawa sai mu ba da na rubutawa a sha. To shi idan mutum zai yi shi, to ana yin wuridin Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin. Ana yin wuridinsa ne 70,000, 70,000, kuma da daddare ake yi daga ƙarfe 12n dare. Mutum zai yi shi Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin. Ana yin sa ne 70,000. Amma ba wai sai an kammala shi a rana ɗaya ba, a'a. In kamar yau ka yi 3,000 ko ka yi 4,000 ko ka yi 3,000.
Duk abin da ka yi dai sai ka riƙa lissafa: yau na yi 2,000, gobe na yi 5,000, jibi na yi kaza. To da haka ne sai ka cika 70,000 ko kin cika 70,000 daidai. In kuma na rubutawa ne, to kullum ana rubuta shi 111, 111. Yauwa, ana rubuta shi 111. Idan an rubuta shi 111 nan, to in an wanke rubutun sai a zuba zuma a ciki. Shi kuma ana yin sa ne tsawon kwana 30 cir ba a fashi. 111 tsawon kwana 30, ga wanda suke so za su rubuta su sha. In sha Allah namiji zai iya rubutawa ka sha, mace ke ma za ki iya rubutawa ki sha in sha Allah. Duk wanda yayi wannan to za su samu haihuwa. Ranar da aka kammala wuridin 70,000 ɗin, to za a samu rago ko tunkiya sai a yanka sai a yi sadaka. In kuma rubutawa ne mutum yayi, to za a samu shi ma tunkiya ko rago sai a yanka sai a yi sadaka. To wannan sirrin duk namiji da yake neman haihuwa ko mace da yake neman haihuwa, in dai an yi amfani da wannan sirrin, to da yardar Allah za a samu biyan buƙata, buri zai cika. Yau kuma rubutun bayan an rubuta a jikin allo an wanke, to ana zuba zuma a ciki. Kullum ana yin sa tsawon kwana 30 ba a fashi. 'Yan uwa, kuma ga nan lambar wayar mu, in ma mutum ba zai iya ba, in sha Allah yana da damar da zai iya sawa a masa in sha Allah. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu, bisalam.